ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na'am.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
To Allah ta'ala ya ce, walau shi'ina, da mun so, la rafa'nahu, da mun ɗaukaka Bil'amu ɗan Ba'ura, wato ainihin ya zuwa masaukan koko darajojin ilimi, biha, da ayoyin da muka bashi. Walakin nahu, sai dai cewa shi, akhlada, ya karkata, ilal ardi, zuwa san duniya, shine al'ard, wata ba hawahu, ya bi soye-soyen zuciya ta za. Fa masaluhu, kwatankwacinsa a cikin kaskanci, ka masalil kalbi, kamar misalin kare ne, in tahmil alaihi yalhas, in ka kore shi ka ce sai cap cap, inda ya ga abin da zai ɗauka sai cap cap, sai koma je zai maka. Rika lallage. In tahmil alaihi, in ka hawan masa, yalhas, sai kuma yana lallage. Yawwa. Aw tatruku, ko kuma kai watsi da shi dai, lallagen nan na kwaɗayi sai ya tsaya ya maka ko ka ce ko ya cap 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 cap, ya koma waje dai sai sake tsuguna. To kwatankwacin su kenan, wai dangane da kwaɗayinsa da kuma karkata ta sai zuwa kwaɗayinsa, kare ne, domin banda kare ba wanda zai bar yardar Allah saboda san duniya. Yawwa. To shi ne ce zalika masalin qaumin ladina kazzabu bi ayatina, wannan shine kwatankwacin mutanen da suka karyata da ayoyin. Faqsis, wato ka ba da labarin alƙasasa, labarai ga ainihin mutane da Allah ya tafakkaru na ko cewa su saba da gaskiya da Ubangiji. Na'am.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Misalin mutanen da suka karyata da ayoyinmu, sa'a masala, misalin su tir da shi, tir da misalin su, tir da misalin waɗanda suka karyata da ayoyinmu, kamar misalin Bul'amu ɗan Ba'ura. Wa anfusahum kanu yazlimun, kuma kawo kansu suka kasance suna zalunta, ba kowa suke zalunta ba. To.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Wanda Allah ta'ala ya shirye shi, to fa huwa al-muhtadi, shine shiryayye. Allah ka shirye mu da wa man yudlil, wanda Allah ya bar da shi kuwa, fa ulaika, waɗannan, humul hasiruna, su ne waɗanda za su halarci gidan wuta. Ay hasiruna su ne tababbu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Hakika mun halatta wa wutar jahannama yawa yawa da yawan wanda muka halatta wa dan shiga wutar jahannama, min aljinni, daga aljannu, wal insu, da mutane. Dan kuwa lahum qulubun, akwai zuciya gare su, la yafqahuna biha, wacce ba ta da ba ta fahimtar gaskiya. Akwai idan dina gare su, idanun da baya ganin dalilai na ainihin itibari, dalilin da za a gani a hankali, shi ba ruwansa, idan sai idan banza ne. Walahum azan, suna da kunnuwa, la yasma'una biha, da ba sa jin gaskiya ko ba sa jin wa'azi da wannan kunna. In ka kada masa molo ya fi wa'azi daɗi. Ula'ika Allah ta'ala ya ce waɗannan kal an'am, tankar misalin dabbobi ne. Bal hum, bal wannan zance su abal, su suka fi dabbobi wato rashin hankali. Dalili kuwa, dabba za ka ganta tana binciken abin da zai mata amfani kafin ta za ta kai bakinta. In kuma ka ganta a guje, to abin da zai cuce ta ta gani. Ashe kenan wanda zai guje wa abin da zai cuce shi kuma ya tafi ya ɗauko abin da zai amfane shi, ka haɗa shi da wanda zai ɗau kansa ya je wurin abin da zai cuce shi ya yi tsalle ya faɗa ciki ya dage a ciki? Ashe dabba ta fi shi hankali. Sadaka Allah maulana, Allah ya gaskata. Dan dabba in ta ga abin da zai cuce ta, ta fita a guje. Amma mutum yana kallon abin da zai cuce, duk abin da zai cuci mutum bai wuce keta haddin Allah ba, keta shari'ar Allah. Abin da Allah ya ce a yi ka ƙi, ko abin da ya ce a bari ka yi, duk cuta ba ta wuce nan ba. Duk bala'in duniya da na lahira a cikin abin nan biyu. Allah ya ce a yi ka ƙi, Allah ya ce a bari ka yi. To shi kenan, a nan cutar duniya da lahira take. Ashe kenan mutum da yake ɗaukan kansa ya yi kundin bala, ya yi dake irin abin nan da ake toshe hanji haka, a yi a tunjum, ya yi wannan a cikin wato abin da Allah baya so, ka haɗa shi da dabba da za ta ga abin da zai cuce ta, tabta a guje, sai ta gudu, sai ta gudu, ba za ta tsaya ba sai ta ga ta tsira, sai ta wa abin nisa, sannan ta koma can ta waiwayo shi, ta kaso kunnuwanta haka, ta gani yana tahowa ko ta baya. To shi ne, bari wannan zance su ne adallu, mafiya ɓata ma daga dabbobi. Dabbobi sun fi su hankali. Ula'ika, waɗannan mutane waɗanda suke da ido ba na ganin gari ba, kunne jin wa'azi ba, humul ghafiluna, su ne cikakkun masu wato ainihin gafala, makafi, kurame waɗanda ba sa ji. Allah kiyaye.
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ta'ala yana da sunaye 99, wato kyawawa, fad'uhu, ku roƙe shi ko ku kira shi, biha, da waɗannan sunayen nasa. Wa zaru, ku rabu da, allazina yulhiduna, waɗanda suke jayayya, fi asma'ihi, wato suke kangarewa a cikin sunayen Ubangiji. Sai da sannu za a saka musu a lahira ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance wato suna aikatawa na ƙagen Allah a kwatanta shi da sunan Ubangiji. Lata daga Allahu ne ce Lata. Uzza daga Aziz, Uzza suka ambaci gunki. Ba sunan Allah ba ne, suka ce ta wannan gunkin sunan sa Manata. To waɗanda ke to rabu da su, waɗanda suke yin ilhadi, kangararru, suke da sunan Allah da ambatan gumaka, to a saka musu.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Daga cikin waɗanda muka halitta akwai al'umma yahduna, da suke shiryar da mutane haƙƙi da ya'diluna, da shi kuma suke hukunci na wannan su ne al'ummar annabi Muhammadu sallallahu
والذين آياتنا سنستدرجهم حيث لا
Amma wanda suka ƙaryata da ayoyin mu Alƙur'ani, su ne mutanen Makka da waɗansunsu, sannan musu shigo-shigo ba zurfi na za musu iraji, suka ƙyale su a hankali a hankali har su fada cikin halaka, min haisu la ya'lamuna, ta inda ba sani ba. Na.
لهم كيدي متين.
Allah ta'ala ya ce ina dakanta musu mai su ƙara zunubi akan zunubi. Inna kaidi, Ubangiji ce kamuna matinin mai tsanani ne ga wanda na nufin nan.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Ba sa yin tunani ne su sani ma bi sahibihim min jinna, wato abokinsu koko Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wani wato rashin hankali tare da shi. Gani inda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, idan kafirai sun soke shi Allah ne yake kare, amma shauran annaba sun suke kare kansu da kansu. Annaba na da an ce da mutum mahaukaci ne, ba mahaukaci ba ne. Kana da wata ce ma bi su ni ban da wata, amma ma'aikata gashi inda ya ce ba sa tunani ne cewa babu ainihin rashin hankali da ainihin abokinsu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai zama wato marar hankali ba. Shi naziru ne, mai gargaɗi ne, kuma mai bayyana gargaɗin ga ainihin waɗanda suke aikata.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء عسى أن يكون قد اقترب، فبأي حديث هم يؤمنون؟
Ba su gani ba ne lura na hankali, ba sa duba halittar da ke cikin sammai ne, ba sa ganin halittar da ke cikin ƙasa, ita ce malakutu, malakutu samawat, jabarut shine halittar ƙasa. To ma khalaqa Allahu min shay, da abin da halitta na daga dangogin al'amura, abubuwa iri-iri da ba su da iyaka. To idan ya ba sa tunani an asa an ya kuna raba ajaluhum, ajalinsu na mutuwa ya kusa, saboda suna kafurai su tafi wato cikin wutar da ba za a fita ba. Idan sun mutu imani ba, to fa bi hadisin ba'da, da wani ainihin zancen ne kuma nuna za su yi imani bayan sun riga sun ba alkur'ani ba su yi imani ba, to me kuma za su yi imani da shi?
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wanda duk Allah ta'ala ya shi ba mai shiryar da shi, wa Allah yana barin kafirai fi ɗuguyanihim fi kamniya a cikin wato ainihin duhun kafin na.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها علمها عند ربي لا يجليها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Mutane suna tambayar ka anis sa'a, a wurin sa'ar alkiyama, wai yaushe ne zuwanta, ayyana mursaha, yaushe za ta ce ne da su innama ilmuha inda rabbi, sanin lokacin zuwanta na hakika wannan yana wurin Ubangiji na, la yujalliha, ba wanda zai bayyana wannan liwaqtiha ga ainihin lokacin ta ce lokaci kaza za a yi kiyama, illa huwa, sai Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Wannan ma shi yasa sakulat ta yi nauyi fi samawati a cikin sammai, wal arda ta yi nauyi fil ardi a cikin ƙasa. Ma'ana duk wanda yake cikin sama yana tsoranta, haka nan duk mai hankalin da yake ƙasa yana jin tsoronta.
La tatikum, ba kuma za ta zo muku wato a shirye ba, a'a, za ta zo muku illa bakta, wato an ɗari ke fakam kicin an gama, ko ku shirya ko kar ku shirya, ko yanzu nan al'amura duk su rikice, al'amura duk su rikice, yanzu nan komai ya rikita, mutane su rasa inda za su sa kansu, ba kuma magani, ba magani. To shi ne Ubangiji ke cewa kul innama ilmuha inda Allah walakin aksara, sai dai yawa yawan mutane, la ya'lamuna, ba sa sani. To.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Da su ni ba na mallakar naf'an, amfani ga kaina, sai abin da Allah ta'ala amfanin da shi. Wala darran, kuma ba na amfanin ije wa kaina ciwo sai abin da Allah ya ije min, ciwo ne ko cuta. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya soye min shine yake samuna. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na kasance na san abin da zai je ya zo, lastaksartu min alkhairi, da na yawan abubuwa na alkhairi, wa ma masani su, kuma da ba cuta ba za ta sami, domin sai in guje mata kafin ta zo. In ana, ni ba kowa ba ne, illa nazirun, sai mai gargaɗi ne, wa bashirun, mai gargaɗi da wuta, bashirun, mai ainihin bishara da aljanna, da kaumin yuminuna, ga mutanen da suke da imani.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشيها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Allah ta'ala shine wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya guda ɗaya, ita ce ran annabi Adam, asalin mu kenan. Waje alamin ha zawjaha, ya sanya wa wannan ran matar wannan ran, liyaskuna ilaiha, saboda ya nutsu zuwa gare ta. Falamma ta gashaha, yayin da ya sadu da ita, hamalat hamlan khafifan, sai ta yi ciki, ciki mai sauƙi, ba wato dan bai nauyi ba. Falamma askalat, yayin da ta nauyaya saboda nauyin cikin, wato ciki ya taho ga haihuwa, da awullaha rabbahuma, sai suka roƙi Ubangiji ubangijinsu, la in ataitana salihan, idan ka ba mu ɗa wanda yake ma'abocin wato inganci da addini, to wato ainihin in ka ba mu ɗa salihi, to lana kunanna, ma kasance mina shakirina, muna daga masu godewa ni'imarka.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركا فيما آتاهما.
To yayin
فتعالى الله عما يشركون.
Yayin da Allah ta'ala ya ba su ɗan salihi, sai suka sanya shuraka a abokan tarayya, fi ma atahuma, a cikin al'amarin ɗan, wato sai aka ambace shi bawan gona. Da ka gani bai kamata a ambace bawan gona sai a ce sun manta.
Sun manta da magana bayan da suka Allahu.
Fata'ala Allah, ɗaukaka tana ga Ubangiji, amma yushriku na abulan abin da ‘ya'yan Adam suke yi na shirka. To.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Yanzu anya tsarin tarayyar da wanda baya halitta ko da ƙwayar guda, wahum alhali su ka yukhlaquna, halitta ta su ake yi. To.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Anya Riƙa bautar gumaka waɗanda ba za su iya taimaka musu da komai ba, ba ma su ba, kansu ma gunki ba zai iya wato taimakawa, ballantana ya taimaka wanda yake bauta masa. To.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Idan da za ku kira kafiran Makka, ko da za ku kira gumaka kai ilal hudaya zuwa shiriya, ba za su bi ku ba, domin ba sa ji ba sa gani, ba za su ansa muku ba. Kama yujibukum Allah, tankare da in kun roki Allah yake wato ansa muku. Saboda me? Saboda gunki ba shi da idraki. Sawa'un alaikum, duk ɗaya ne, a da autumuhum, kin kun kira su, aw am antum samituna, ko ku kun yi shiru. Wannan shine yake nunawa a sarari cewa babu abin da Allah ya fi irin shirka, domin kullum zaka ji Allah yana zancen gunki filla filla. Anya yanzu ka bauta abin da baya ji baya gani, ba zai taimake ka da komai ba, kai ba ma zai iya taimakon kansa ba. Yanzu abin da yake haka da ido kuru, ka san fa zuma ake shafa masa a fuska. To in guda ya zo ya sauka akan ƙwaya idan gunki, in zai shekara a nan gunki zai kore guda ne? Sai dai mai bautar gunki ya zo da yin gaya haka a kore masa. To yanzu wanda ba zai iya kore kuda akan idansa ba, ka zo kuma ka ce wai ka zo ka faɗa a gabansa, wai kana bauta masa. Wata rana ma wato wannan Ummu Jamil, matar Abu Lahab, ta yi abin nan gumaka da wani abu da ake ce masa ajuwa, wato kamar abin nan yake, kamar makani yake, an san dai ana cin makani. Sai ta duk gumakan sai ta yi hoton wannan, ta yi hoton wannan. To shi kenan ta zo ta jera su, ko wani biki za a yi, ta jera su. Abu Lahab da ya zo, shi kenan sai ga hoton gumakan nan, sai ce wannan hoton gunki wane ne, wannan ma hoton gunki wane, wannan ma hoton gunki wane. Sai ce ba dan Ummu Jamila tana nan ba, da yake na ajiwa ne, da na gutsuri ɗaya na ci.
Subhanallah.
Sai ce amma ai ba ma komai, sai gutsura sai ya ci. Da yake gutsure musu, wani gutsuri wajen nan, wani gutsuri wajen ya ci. Kuma Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, ya san Allah ta tabbata, ya taba cewa an taba tambaya ta wani abu ne ya fi bashi tausayi. Ya ce abin da ya fi bashi tausayi, ya tuna kafin ya musulunta an haifa masa ya da dama Laraba kun an haifa musu ya binne ta zuke. Ya ce na je ina rami, ina sa ta a rami, amma da ta ga kura ta taba gemuna, sai ta sa hannunta haka tana kaɗe ita yarinya. Ya ce to wannan shi ne ya bani tausayi. Ya ce abin da ya bani dariya kuma, ya ce wata rana na ɗauki gunki na na tafi wato jeji wurin kiwo. To gunkin na abin nan ne, na alawa ne, da alawa aka yi. Sai kenan da yunwa ta kama ne, ce sai na cinye kaya.
Allah saka da kai. Allahu akbar.
To mu je.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Waɗanda kuke bautawa min dunillahi ba Allah ba, wato ainihin ibadun bayi ne kwatankwacinku, ku kira su su ansa muku idan kun kasance gaskiya kuke yi a cikin cewa sun cancanci a bauta musu.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيد يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Babu. To yanzu anya gumakanku, gumakan da kuke bautawa, suna da ƙafa da suke tafiya da ita ne? Suna da ƙafar, amma ba ta tafiya ba ce.
Ba ta ko motsi ba ta yi kafar. To ko kuma suna da hannu wanda suke taba wani abu da shi, da hannun amma ba yi da amfani, ba taba, don haka yake a tsaye kurum. Shi kenan, da zai shekara 1000 a haka ba za a canja shi ba.
Allahu Akbar.
Yanzu akwai gumaka waɗanda aka yi tun zamanin fara'ina, suna nan a cikin gidan tarihi na Masar. Ka samu gunki tun shekara 6,000 da suka wuce, amma ina nan haka ke karfinsa. Shi kenan haka yake, ba canji.
Allahu Akbar.
Eh, yana nan gungurin ɗinsa dutsen banza.
Allahu Akbar.
Haka nan kuma am lahum azanun, ay am lahum a'yunun yusiruna biha, ko suna da idanuwa ne wanda suke gani da a suna da idanuwa amma ba sa gani da ba idanuwan mai rai ba ne, matattun idanuwa ne, shi kansa matacce ne, jamadu ne, da shi da al'amudin nan da ɗaya suke. Am lahum azanun yasma'una biha, ko suna da kunnuwa wanda suke ji da shi. To yanzu banda kin da Allah yake wa gunki, saboda kin da Allah yake wa gunki, shi yasa yake bayyana shi filla filla filla. Kunnensa baya ji, idansa baya gani, gashi da kafa baya tafiya da ita, ga hannu baya taba komai da ita. Amma ka zo ka ce wai shine Ubangijinka, har kai masa sujjada, har ka roke shi wai kana neman ya baka lafiya ko kuma ya baka sa'ar tafiya. Wannan bala'i da yawa yake. Amin. Qul shuraka'akum, ce ne da su ku kira wato ainihin gumakanku, sun maki doni, sannan ku yi min abin da za ku yi min, ku yi min kaidi ko ku haɗakar da ni. Fala tunziru ni, kar ku ni. In dai gumakanku gaskiya suna da wani tasiri, to duk ku kira su, ku haɗa ni da su, ku ce su halaka ni. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Sayyidina Ali ya je ya rusa, ina zaton Manata ce ne. To dama daga gida ya tafi da gatari, ya hau doki katab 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 katab, yana zuwa shikenan. Sai tara mutanen ɗaya ce, to manzo Allah ya aiko ni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bari bari, kiyaye kanka, kiyaye kanka, ta halaka. Ya halaka ka, zai ce to ya halaka ni, zai ga.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kafin a jima sai kura kurin a wurin dai rushe shi, ya murmushe shi, ya tafiya ta
Alhamdulillah.
to.
إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Walina wanda yake jibintan al'amari na shine Allah, shine wanda ya saukar min da littafi, wa huwa yatawalla salihin. Allah shine mai jibintar al'amarin bayi garu na.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Amma waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, la yastadi'una nasrakum, ba sa iya taimaka muku da komai, wala anfusahum yansurun, kai ba za su iya taimaka wa kansu ba ma. Wanda bai iya taimaka wa kansa ba, ya zai taimaka wa waninsa? To.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Idan ba dan an haukan ɗan adam ba, ba dan wautar ɗan adam ba, abun banza ya kai shi sama, me zai sa Allah ya bukaci wannan bayani? To ya ɗau gunki ya ce shine Allah, a ɗau abun banza a haɗa Allah. Saboda haka Allah yake ta wannan bayani. Ku lura da irin bayanin da Ubangiji yake. Ya ce wallazina tad'una, waɗanda kuke kira ku kuke bautawa min dunihi ba shi ba, la yastadi'una nasrakum, ba za su iya taimakawa kan nasrakum, su taimaka muku ba, wala anfusahum yansurun, ba kuma za su iya taimakawa kansu ba. Idan da za ka yi kiran gumaka zuwa abin da yake shiriya ne, ba za su ji kiranka ba.
Allahu
Kana ganin su yanzuruna ilaika, suna dubanka da ido guru-guru, wa hum la yubsiruna, amma ba gani suke yi ba.
Allahu Akbar.
To.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Riƙe al'amari mai sauƙi a cikin lamuranka, kai umarni da kyakkyawan aiki, Kai watsi da al'amarin jahilai waɗanda ba san abin da suke yi ba. Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Na'am. Idan wani abu na zungurar shaidan ya same ka, wasu wasansa, to fasta billah, nemi tsarin Ubangiji. Innahu hakika Ubangiji mai ji ne ga dukkanin abin da aka faɗa, alimun masani da dukkanin abin da ake aikatawa.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Hakika waɗanda suke jin tsoron Allah su ne idan wata shafa ta shaidan ta kusance su, mina shaidani, shaidan suka kusance su, wato shaidan ya zuga shi, to yanzu nan tazakkaru, su tuna wato Ubangiji, ko kuma su tuna sakamakon Ubangiji, ko su tuna girman Allah. Fa idahum, sai ka gansu, mubsiruna, suna masu ganin komai tangara. Domin mutumin da zai fushi, bari in naushe shi misali, ina naushe shi yanzu ina kaza ma ina mai ma na yi, ko bari in zage shi, ko to ina zage shi menene a rubuta min alhaki, ko in kuma girma na ya faɗi misali. Irin wannan tunani sai bayan Allah ne suke yin sa. Amma in ba bayan Allah ba, idan shaidan ya riga ya hura hancinka, wallahi azim, wato sai a tara mutum 1000 baka baki ba gane ba, ba za ka gane ba, saboda hularsa ta fita mutum. Yanzu nan ya maka haka a hanci.
Aka rabu kallahu jeje nan wani bayan Allah da muke buɗe baki da shi a nan kawai gidana yake min wani bayani ne ba ni mamaki.
Na.
Suna cikin mota a cikin hayis.
Na.
A garin musu sai wani idalla wani mari a cikin mota.
Kaji.
Ya kaura masa mari, amma abun mamaki wanda aka mara ɗin nan yayi shiru, aka ce yanzu kai ba za ka gwamnati ba abin da zan yi. Ice aka ce ya ce na san abin da ya same ni, Allah ya tsaye min da abin haka. Ban san abin da ya same ni ba, Allah ya tsaye min wannan abu, ya tsaye min abin amari.
To ka gani, ka ga bambanci ko? Ka ga bambanci.
Jiyan nan ake wani bayanin bayan Allah nan.
To haka ake son bayan Allah.
Duk motar ba wanda bai mamaki ba. Sai wata tsohuwa ta ce kai ku bawan Allah, kai ka ga wanda musibar duniya da lafiya, tunda wannan bawan Allah ya azumin sai yana komai kamar yi bai ce da kai komai ba.
Suna da ƙarfi sai ta rama mari.
Kuma shi din ƙato da karfa ne wanda aka mara din ya fi ƙarfin wannan.
To haka ake so ai.
Na'am.
Eh, to shine.
Allahu
Ai ka ji inda ya tafi. Yace na san abin da Allah ya kaddara. Ya tsaya a nan.
Allahu
To ba tunanin Allah ne kawo haka. To shi yasa zikirullah shine alheri. Duk abin da ya same ka, yi maza ka tuna Allah. Idan ka tuna Allah to barnaka ta yi sauƙi. Amma muddin ba za ka tuna Allah ba, to wallahi azim yanzu nan ka zama da kai da sa ban masa ma da kai. Ban masa da kai. Yanzu nan sai ka fita daga hankalinka, hankalinka ya ɓace, ka zama dabba sosai. To sannan kuna tare da shaidan. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kai fushi kana tsaye, to yi maza ka zauna. In kuma a zaune kake kaji zuciyarka ta yi ƙuro za ka yi wani abu, to yi maza ka kwanta. Maza ka kwanta. To haka yake. Ko kuma kai maza ka tafi ka ɗebi ruwa kai alwala. Eh, ruwa sai ta zo maka. To amma duk wannan fa sai shaidan ya barka. In za ka tafi sai ciwo gindin ka ci ina za ka. Alwalan me za ka yi?
Allahu akbar.
To Allah ya taimake mu.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
‘Yan uwansu ya muddunahum suna mika su a cikin wato ainihin algayyi mata, amma su ba sa gani. To.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها.
To.
قل إنما أتبع ما يوحي إلي من ربي.
Na.
هذا بصائر ربكم وهدى ورحمة
Makka da aya wacce suke kirkirowa su ce zo mana da kaza, da za ka zo da itan sai su ce me yasa baka zo da ita daga wajen kanka ba, kai ka kata da kanka. Ce ne da su innama attabi'u, ni ina bin ma yuha ilayya, abin da ake masa ake min wahayinsa ne, min rabbi, daga Ubangiji na. Haza basairu, wannan alqur'ani shine wato ainihin abin gani ko abin da yake na basira, wato mai buɗe ido, min rabbikum, da ta zo muku daga Ubangijinku, ko wayewar kai da ta zo muku daga Ubangiji. Wa hudan, kuma shiriya ce, wa rahmatan, da jin kai, li qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani. Na'am.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Idan an karanta alqur'ani to ga hukunci, fastami'u lahu, ku ji shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karatun alqur'ani mutum yana zance da gangan to ya kafirta, domin ga abin da Allah ya ce fastami'u lahu, ku ji shi, wa ansitu, ku kawai, ku kawai. Haka Allah ya ce ku kawai, ku ji shi kuma ku kawai. To wazkuru rabbakum.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Inda ya ce ku ji shi ku yi kawai, ya ce ko ba samu ku shiga cikin rahmar Ubangiji. Wazkur rabbaka, ambaci Ubangiji, fi nafsika, Ubangijinka, fi nafsika, wato a cikin sirrinka, ka ambace shi tadarru'an, da kankan da kai, ko kuma ka ambace shi wato da halin tsoro. Wa dunal jahri min alqawli, ambace shi kuma bayan bayyana magana, wato ka ambace shi tsakanin bayyanawa da asirtawa. Ambace shi bil guduwi wal asali, safa da yamma. Wala takun, kada ka zamo, min al gafilina, daga rafkanannu waɗanda ba sa ambatan Ubangiji. Na'am.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Innal ladhina inda rabbika, mala'ikun da suke wato a mazauni a matsayansu wanda Allah ta'ala ya ba su, la yastakbiruna an ibadatihi, ba sa girman kai ga ibadar Ubangiji, wa yusabbihunahu, suna tsarkake shi ga dukkan abin da bai dace da shi ba, suna yin sujjada lahu, gare shi. Na.